Malam, ka taimake ni da abubuwan da zan haɗa domin na samu sauƙi daga matsalolin da suke damuna. ‘Yar uwa da kika yi wannan tambaya, ga abubuwan da za ki nema ki haɗa kuma ki samu sauƙi daga matsalolin da suke damunki da izinin Allah. Ku yi ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Abubuwan da suke damunki: yawan ciwon kai, yawan ɓacin rai, yawan zafin jiki, yawan ciwon baya, yawan mugayen mafarkai in kin kwanta bacci. Malam, na kawo mai gidana in yana waje ina son cewa in ga ya dawo kusa da ni, amma yayin da ya zo kusa da ni sai in ji gaba ɗaya na tsane shi. Malam, dan Allah ka taimaka mini da abubuwan da zan yi domin in samu sauƙi daga wa'innan abubuwan da suke damuna. ‘Yar uwa, wa'innan abubuwa, almuhim abubuwan da suke damunki, lallai na mataki na farko ki dage da addu'a. Maganin wannan abubuwan, mataki na farko ki dage da addu'a, sannan ki nemi magunguna wanda suke na karya sihiri, na shafar shaiɗanu, na matsalolin jinnu, duka ki dinga amfani da shi. In Allah ya yarda kika dage da addu'a, kika nemi wa'innan magunguna, da izinin Allah za ki samu sauƙi, za ki samu waraka da yardar Allah. Ki nemi man habbati sauda, ki nemi garin habbati sauda, ki nemi ganyen magarya, duka wa'innan abubuwan. Ki nemi ganyen magarya da ta gargaje, ki nemi ganyen magarya da ta gargaje, ki dinga haɗawa guri ɗaya, kina karanta Ayatul Kursiyu kafa uku, Fatiha kafa uku, Qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, Nasi kafa uku, ki dinga tofawa a cikin wannan ruwan, kina ɗiba kina sha kuma kina wanke jikinki. Garin habbatu sauda ki ringa turare, kina turara jikinki, in Allah ya yarda za ki ji daɗi. Sannan man habbatu sauda ki ringa ɗibarsa a ruwan ɗumi kina zubawa kina sha da daddare da safe. In Allah ya yarda duk waɗannan abubuwan da izinin Allah za ki ji daɗi kuma za ki daina. Ku yi uwa share ɗin wannan bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 080 67 98 9338.